Assalamu alaikum, da fatan muna lafiya. Sunana Bello Galadanci, ina tare da IG Wala. Labari mara daɗi da ke fitowa daga Sokoto akan an nemi Hamdiya an rasa. To, a halin da ake ciki dai dama yanzu ana nan ana ta shari'a. Don ta fito ta yi magana akan gazawar gwamnati ta wajen samar da tsaro. To wannan ya saka gwamnatin sai barazana take mata ta har ta kai ta kotu. Duk da cewa akwai abubuwa da yawa da aka mata na cin zarafi da gallazawa da kusan ma a ce an kusa mata fyaɗe, amma ba a ɗauki mataki akan waɗannan mutanen ba, duk da cewa kuma an san su. To yanzu ina tare da IG Wala, ɗan gwagwarmaya ne babba wanda kowa ya san shi. A IG, me ka sani game da wannan batun? Hello IG, kana ji na? To ina ganin IG baya ji da. Nan gaba kaɗan insha Allah Barista Abba Hikima shi ma zai shigo. Abinda ni dai zan iya faɗa yanzu shine babban abin da za mu yi la'akari da shi yau ga
So, Ɗan Bello, barka da warhaka, barka da zan ce warhaka a ƙasar China.
Barka ka dai.
To, wannan labari bai mana daɗi ba saboda ganin, ina jin ka, da fatan kana ji na.
Yau wato.
A ni ina jin ka.
Yawa, ina jin ka, ina sauraron ka.
Hello.
Eh, ina jin ka.
Yawwa. Kan, ya, yawwa. To, kaman bari ma barka da warhaka da kuma kasa wannan jimami da ake ciki. Zan ce da kai Ɗan Bello, a halin da muke ciki a yau da ya ta wato taimaka wajen ɗaga murya saboda halin da 'yan uwa, iyayensu, kakanninsu, al'ummar ƙauyukansu, musamman ɓangaren arewa jihar Sokoto, daga halin da suke ciki na rashin tsaro da kuma rashin kulawa, wanda a sanadiyar rashin tsaron nan kamata a ce akwai sansani musamman ko kuma a ce akwai wani ɗauki na musamman wadda ake kai wa yankuna ko kuma garuruwa da suke cikin wannan hali. Wannan yarinya a matsayinta na 'yar jihar Sokoto, a matsayinta na 'yar Najeriya, a matsayinta na musulma wadda take da tarbiyya na tausayi da tausayawa, ta ga cewa ga halin da 'yan uwanta, iyayenta suke ciki ko ƙauyukansu suke ciki, ta tashi ta yi magana. Amma a wannan huɓɓasa da yarinyar nan ta yi sai ya zama ƙalubale ga rayuwarta, wanda an ci mata zarafi, an nemi a sace ta ko ma mu ce an sace ta. Daga baya bayyana da ta yi cikin halin jimami, an ɗauka ma ko ta ta rasa ranta ne. Kar ka manta ɗan Bello, wannan yarinyar ba a taɓa sanin wace ce Hamdiya ba sai a dalilin wannan fitina ko a dalilin wannan matsala. Kuma abu ne da ta yi tsakani da Allah saboda kishin ƙasa da kuma son al'ummata, amma kaga abin da ya juya mata. To shin wane ne Hamdiya take da matsala da shi banda jihar Sokoto, banda gwamnatin jihar Sokoto, banda kuma waɗannan 'yan baranda na jihar Sokoto waɗanda suka yi barazana ga rayuwarta da 'yan uwanta da ma iyayenta? Alhali kuwa yarinyar nan ta yi ƙoƙari na tsayawa duk da barazanar da aka mata, ta ga cewa ba inda ya kamata ta zauna illa jiharta. Tunda ina ya kamata a ce take da wato irin wannan kariya idan ba jiharta ba? To kaga zamanta a nan bayan fa sun kai ta kotu, kaga inda duniya da gaskiya kamata a ce hatta ga kotun ma sai su ce to gara a ɗauke ta a kai ta inda waɗannan 'yan bangar siyasa ko kuma 'yan barandan siyasa ba za su yi mata barazana ba, amma an ƙyale ta a nan. Wai a nan za a mata hukunci.
Suna da hannu kenan duk abin da ya same ta, tunda sun san irin barazanar da take fama da shi, amma kuma hakan bai sa sun ba da wani yanayi da za a iya yin shari'a ba tare da sai tana jihar Sokoto ba?
Wato kotun jiha babu yadda za a yi a ce maka kotun jiha tana gudanar da harkarta na shari'a ba tare da katsalandan da gwamnatin jiha ke mata ba. Ba zan ce tana da hannu kai tsaye ba, amma idan aka bincike bincike tana iya fidda sirrin me yasa ta amince da cewa a yi shari'ar yarinyar nan a nan, duk da mun san cewa hurumin kotun ne a wannan jihar. Amma idan barazana ya shigo na rai, kamar yadda aka ji abin da ya faru da ita, aka ɗauki barazana sosai a kanta, misali aka ce har kai an ma yi barazanar mata fyaɗe bayan barazanar kisa da aka yi niyya. To kaga ko ashe idan ko duniya da gaskiya, kamata a ce tun wannan lokaci an san irin matakai na kiyayewa na kare rayuwarta da zai kamata a ce an yi. So amma me muke ciki? Sai gashi an wayi gari kai tsaye wannan baiwar Allah an barta nan ita kaɗai ta san me take ciki. Albarkacin waɗanda suke da matsalar, ko in ce suke taimakawa alƙalai na wato kaman Barista Abba Hikima, wato ina son ce lauyoyi na ce alƙalai. Barista Abba Hikima yana ɗaya daga cikin manya-manyan wato lauyoyi da suka sadaukar da lokaci da kansu gaba ɗaya da komai nasu na tsayawa da ita. To su kansu akwai barazana a kansu. To kaga ashe ire-iren wayannan ya kamata a ce ita kotun ta ɗauki matakai ko mataki na kare su. Amma idan bata ɗauka ba, wannan watakila ba ta da ikon ta haka saboda hurumin da take ciki na ƙarƙashin jihar ne, kuma a gwamnatin da take fatan su hukunta ita wannan baiwa Allah a halin da take ciki. Wannan shine.
Kai. Yanzu dai ba zan bari abin da yake cikin zuciyata ya fito ba.
Na'am,
Amma abubuwa guda biyu ne na ɗauka daga cikin wannan fashin baƙin da kai. Na farko shine an yi wa yarinyar nan barazana tun a baya. Mun kawo labarai, akwai shaidu tun daga buga mata wani abu da aka yi aka ɗauke ta aka je aka jefar da ita a gefen titi, sai wani mutum ne ya zo ya samu ya ceto ta daga cikin wani rami. Wannan fatin fa bayan ta yi magana ne akan cewa ga mutane ana faman kashe su, ana musu fyaɗe, ana raba su da mahallansu, ana ƙona musu gidansu, kuma tana kira gwamnati akan ta yi wani abu akai. Shi ne fa laifinta fa. Kaga akwai wannan, akwai wannan barazanar da aka yi wa rayuwarta, amma ba a ɗauki mataki ko ɗaya a kai ba.
Wannan haka yake.
Babu mutum ɗaya da aka ce gashi yau an kama shi an zo ana bincike akan wannan barazanar da aka yi mata. Hatta na lokacin da shi wannan ganduroban, har sunan shi ina da shi sai na bincika, aka kai shi ofis, aka kai ta ofis ɗinsa da kuma 'yan uwanta waɗanda aka same ta da shi da mijin yatta ne, har aka ce sai ya wannan da ita. Duk waɗannan mutanen suna nan yanzu ba abin da aka yi musu. Ba a yi bincike ko da aka yi ba.
Yawwa.
Me haka yake nufi? Idan har gwamnati, duk da cewa gwamnati tana zargin wannan yarinyar da yi mata laifi, amma kuma ga wasu su ma sun yi wasu laifukan, su kuma sai aka kunnen uwar shegu, aka yi kafa ungulu, aka kau da kai daga wannan laifukan nasu. Me haka yake nufi?
Yawwa, ɗan Bello, da ni da kai mu ba mutane ba ne da muke shayin faɗin gaskiya a yadda take. Duk babu jihar da take da gwamnatin siyasa, ko in ce gwamnati a wannan ƙarni na siyasa, da ba ta da wato irin karnukan farauta irin nasu. Daga lokacin zaɓe zuwa har lokacin da aka shiga ofis na gwamnati, daga lokacin da aka ci gaba da tarurruka irin na gwamnati ko kuma irin na 'yan siyasa, akwai irin ƙungiyoyi ko 'yan daba daga cikin jami'an tsaro, zaka ga akwai nau'in wasu ma'aikata da suke wuce gona da iri. Akwai har ila daga cikin 'yan banga na siyasa na jiha, kai akwai daga cikin 'yan sa kai wadda ake ce da su vigilante. Zaka ga cewa akwai wasu wadda suke da Wuce gona da iri. Suna iya ma idan a cikin ma'aikatan gwamnati ko kuma a cikin 'yan siyasa ko da ma 'yan jam'iyya waɗanda suke tare da gwamnati, idan wataƙila bisa wani tsari suna yi wa gwamnati karan tsaye ko kuma suna nuna kaman ba sa tare da gwamnati, wa'annan 'yan bangan ko da daga wani ɓangare ne, za ka ga cewa suna barazana ga rayuwar wa'annan 'yan siyasa ma tukuna kenan, su da suke cikin gwamnati. Ɗan Bello, ya kake ji da wanda ya fita daga waje, ko kuma a ce baiwar Allah irin ita wannan 'yar yarinya Hamdiya, dan ta yi wannan abu, waɗanda fa suka yi wa Hamdiya, kar ka ɗauka baƙi ne ba 'yan Sokoto ba, ko kuma kar ka ɗauka cewa ba a san da su ba, ko kuma ka ce ba su da alaka da ita gwamnatin ko kuma shi gwamnan jihar Sokoto ko kuma wani babba daga jihar Sokoto. Wannan abu ne da yake a bayyane. Saboda haka a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya ba shashi ka faɗi muke ba. Wa'annan mutanen idan da babu wata alaka, da tuni gwamnatin ta yi hoɓɓasa wajen zakalo su ko daga ina suke. Amma kaga shiru da aka yi, ai wannan shine asalin cewa dama can an san ina ne akwai lauje cikin naɗi, an kuma san ina ne gizo ke saƙa. Saboda haka babu wata wata a duk duniyar Najeriya, babu gwamnati na wani jiha daban, babu kuma wasu 'yan siyasa daban da suke da wani abu da za su ce koma bayan in ce maka kai babu wadda ita wannan baiwar Allah take da matsala da su illa su ita wannan gwamnati. Babu wani gwamnati na wani jiha ko na tarayya ko na ƙaramar hukuma da suke da matsala da wannan yarinya illa ita kanta wannan baiwar Allah, illa ita kanta gwamnatin jihar Sokoto. To kaga wannan babu ma wani kame kame da za a yi. Tuhuma za a yi wa gwamnati duka. Muna kira ga 'yan jaridu, ni a matsayina kenan zan ba da shawara da 'yan jaridu da duk wani ƙungiya ta human right da kuma ƙungiya ta al'umma gaba ɗaya, ko a ina suke, su fito cewa a yi sauri a bayyana ina wannan yarinyar take. Ba wani zai bayyana ba illa gwamnatin jihar Sokoto. Illa gwamnatin jihar Sokoto, zan sake, illa gwamnatin jihar Sokoto ta fito da wannan yarinyar ina take. Idan gwamna bai sani ba, idan hukumar gwamnatin jihar Sokoto ba sani ba, su yi deploying duka mukarrabansu, ko in ce duka apparatus ɗinsu, na su tabbatar da cewa an yi combing jihar Sokoto. Alhamdulillah, ba Abuja aka ce an nemi Hamdiya aka rasa.
Sanda aka kusa yi mata fyaɗe, sanda aka kusa kashe ta, har yau ba su yi komai ba. Kana gani yanzu za su yi wani abu akan wannan? Kana gani ba za su zauna suna barna ba, suna tafi?
Dan Bello, yanzu abin ya fito karara cewa ba Abuja ta ɓata ba, ba a Kebbi ta ɓata ba, ba a Gombe ta ɓata ba, ba a Katsina ta ɓata ba, a ina ta ɓata? A cikin jihar Sokoto, a nan inda dama akwai tarihin waɗannan abubuwa da kake ambato an mata a Sokoto. So kaga ko yanzu ɗin tabbas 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 blood is in their hands, kamar yadda Bature ke cewa. Dole ne su fito da ita. Kar ka manta, a ina maganan Dadiyata? Har yau ana jimamin ina Dadiyata yake, yana da rai bai da rai. Wannan tsawon shekaru da aka ɗauka, kowa dai iyalansa ma kansa sun sadaukar. Ya kake ji muna zaune a sake aiwatar da irin wannan abu da ya faru da Dadiyata, a ce an faru da to? Saboda haka ma jihar Sokoto ita ce kacaukau wadda ke daidai da ta ce ta bayyana ina wannan yarinyar take. Idan ba haka ba, za mu tada duk wani ɗan gwagwarmaya da kuma duk wani ɗan Najeriya, duk ɗan jarida da ƙungiyoyi, za mu mamaye gidan gwamnatin jihar Sokoto da ke Abuja. Za mu ɗauki matakai waɗanda za mu kira embassies na duniya su tabbatar da cewa wannan cin zarafi da irin cin zarafin demokradiyya da ake, da wulaƙanta ɗan adam da ake, da kuma amfani da karnukan siyasa. Wai ka duba fa, a jihar Sokoto ake wannan magana. Jihar Sokoto da ke fama da matsalar tsaro, wai shine ake ƙara hassasa matsalar tsaro akan rayuwar.
Ina tambaya.
Na'am.
Yanzu mun fahimci cewa gwamnatin jihar Sokoto tana da alhaki a duk abin da ya samu wannan yarinyar.
Ba wai.
To ita kotun da take yin shari'ar kuma ta sa dole sai yarinyar nan ta zauna a cikin jihar Sokoto an yi wannan shari'a, ba a yi shari'a in absentia ba, saboda kare lafiya da ran da tsaro na wannan yarinya. Ita kana gani tana da hannu? Shin akwai yadda za a yi kotun ta ce a'a, wannan yarinya tun da rayuwa tana cikin haɗari ba sai ta zo kotu ba ko ta zo jihar Sokoto zauna a waje a ci gaba da wannan shari'a, a'a, dole sai ta zo an ganta ta zauna a cikin gari saboda a ringa zirga-zirgar kotu?
Wannan babu hannun kotu a ciki?
Yawwa. Yawwa, zan bar wa Abba, Barista Abba Local, yawwa. Hello, Dan Bello, kana jina?
Ina jin ka.
Masha Allah. So kamar da nake cewa kafin tangarɗar na'ura, ina so in bar wa Barista Abba Hikima wannan tambaya. Dalili shine, ya Allah, tunda shine lawyer ita wannan baiwa Allah, ina ji sun yi za su iya neman damar da kotu a ɗaga wannan shari'a daga jihar Sokoto, kila sun nema. Idan kotu ta yi watsi da wannan, to kaga a nan za mu ci gaba da cewa to lallai akwai da alaman biri ya yi kama da mutum a wannan magana na cewa kotu tana da hannu. Amma a yanzu idan Abba Hikima ya shigo ya gaya mana lallai ga irin ƙoƙari da suka yi na su tabbatar da cewa wannan hukunci ba a yi shi a jihar Sokoto ba, to ina ganin muna da dogon tsokaci da za mu ci gaba da yi akan matsayar da kotu ta ɗauka, da ma ita watakila za mu so mu san, za mu yi amfani da irin namu 'yan gwagwarmaya waɗanda suke da iya binciko, suke da wato kwarewa wajen binciken sirri, su tabbatar mana cewa ga irin abin da ke faruwa kowane da ake toyawa a bayan fage na lalle a ga an tozarta wa rayuwar wannan yarinya, da kuma duk wanda ya tsaya, musamman kamar su lauyoyinta, yadda irin shiri da aka yi na barazana a rayuwarsu, da ma irin wulakanci da aka shirya da wahala da aka tabbatar da ita baiwar Allah Hajiya Zainab Marshall da ta ɗauki ita ma take ta hubasa, da ma zan ce gidan rediyon Brekete wadda a Ordinary President Ahmed Isa shi ma ya nuna ƙoƙari na baiwa ita wannan baiwar Allah Hamdiya aiki. Duk za mu so mu san me ke faruwa a bayan fage, wani irin zagon ƙasa ake wa wa'annan bayan Allah da suka tsaya, da irin ku da suka tsaya kai tsaye wajen tabbatar akan irin wannan shari'a na cutarwa, na cin zarafi da kuma muzantawa da ake mata a jihar Sokoto. Wannan shine.
To shikenan, godiya nake sosai IG. Kafin ka tafi, ga sako nake so in ga masu kallon mu, masu sauraron mu. Da akwai lokacin da dole sai ka tsaya ka dubi cikin zuciyarka, ka samo wani ko da ɓantare ne na tausayi.
Na'am.
Amma ta ya za a yi kai haka? Shine ta yin tunani ka gani, idan yau wannan abin ba a jihar ka ya faru ba, a can wata jiha ne, gobe zai iya faruwa a jihar ka. Idan yau abin bai dame ka ya ɗaga maka hankali sosai ba, gobe watakila a jihar ka ne zai fi zuwa kusa da kai kuma zai fi tayar maka da hankali. Idan ma a cikin jihar ka ne baka ji wani abu ba, to fa wata rana a ƙaramar hukumar ka wannan abin zai faru. Idan yanzu baka damu ba, to wannan lokacin zaka damu. Idan a ƙaramar hukumar naka ma ya faru baka ji komai ba, to wata ran fa a cikin layinku irin wannan abin zai faru. Idan ba a layinku ba, wata rana a cikin gidanku. In ba haka ba, wata rana kai ne. Kuma tun yanzu ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu haɗa tunaninmu, mu kawo ƙarshen irin wannan abin. Mu ɗaga muryar mu sai kowa ya ji duk inda yarinyar nan take, an yi abin da za a yi, an je an kubuto da ita da ranta da lafiyarta. In ba haka ba, in kana gani abin bai shafe ka ba, ko yayi nisa da kai, ko ba a jihar ku ba ne, ko ba ƴar uwarka bace, ko kawai kai kallon abin kake a matsayin drama, wata ran zai iya samun ka. Kamar yadda ba IG ya faɗa kwanaki, dadiyata ne, babu shi babu labarinsa. Yanzu wannan yarinyar ta zo ta tafi, gobe baka san wane ne zai tafi ba. In kuma so ake jama'a su yi shiru, shikenan, in rashin tsaro ya taɓarɓare, a zo a ta kashe mutane, ana sace su, ana kwashe matansu, ana ƙona gidajensu, kuma a ce wai mutane ba su fito su yi magana ba. In kuma kun goyi bayan da haka, to shikenan, ku yi shiru. Ka a ta sama wannan yarinya, ka a yi duk abin da za a yi domin a ga cewa an fito da wannan yarinyar da ranta da lafiyarta.
That's right.
Saka maka da alheri.
Dan Bello, kafin ka tafi, zan so in ba da shawara cewa idan Allah ya kai mu an jima can da hali, za mu iya ɗaukan wannan hira cikin Turanci, saboda so da yawa za a ga irin abubuwa da suke faruwa a arewa idan aka ɗauki wannan zance cikin Hausa.
Sai kaga cewa an mai da shi kamar wani abu ne na cikin gida kawai.
Mm.
Wannan abu da ya shafi Hamdiya ya wuce magana cikin gida, abu ne na 'yan gwagwarmaya gaba ɗaya na ƙasa da kuma Afirka da ma duniya baki ɗaya. So I think it's important we should probably have a time to see how we can hold the same session or shawara ce in Allah ya kai mu ya ba mu iko.
Yeah, sounds good. Abin da zan yi shine bari in ƙoƙari in ga ina Abba yake maki. Na tabbata yana aiki ne akan case din wannan case din.
Exactly.
Eh, idan ya samu time, in za mu iya shiga da shi, sai mu dawo, sai mu dan taba dan, in ya so kuma sai a dan yi da turancin yadda waɗanda suke jin turanci su ma za su san exactly me ake ciki. Tunda baki ɗaya ƙasar tamu Najeriya ce baki ɗaya, ba kawai ɓangaren arewacin Najeriya da masu yin Hausa ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. So thank you so much, Dan Bello, for your effort. Allah ya taimaka. Allah ba mu nasara. Masha Allah.
Allah ya fito da ita. Allah ya fito da ita.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Thank you so much. Sai an jima.